Jiya wasu sun zo nan sun same ni. Malam, matata ce na sake ta, amma ba tana jinin al'ada ba ne. Ta ƙara jini, sai dai mun kaɗaita da juna inda yake faɗa. Sannan sake ta. Shi ne gaskiya kanmu ya ɗau caji. Ya za a yi? Na ce to ai sakin nan da ka yi ana kiran shi at-talaqul bid'i, saki na bid'a. Saki iri biyu ne. Akwai at-talaqus sunni, akwai at-talaqul bid'i. Akwai saki akan doron sunna. Shine mutum ya saki mace ba tana jinin al'ada ba. Ta ƙare kuma ba su kaɗaita da juna ba. Saboda bayan kaɗaita akwai yiwuwar ko ciki ya shiga. To kada wannan ya kasance. Wannan shine at-talaqus sunni, saki na sunna. Amma kai yanzu na ji ba al'adar ba ne take. Eh to amma kuma ai ga abin da ya wakana. Wannan malamai suna kiran shi at-talaqul bid'i. Kuma duk malamai jum sun yi ittifaki saki na bid'a haram. Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad da sauran malamai. Da yawa daga cikin sahabbai. To irin wannan saki bid'a ne. Duk sun haɗu. Na ce da su inda suka bambanta to je ka sakin na bid'a ne. To amma sakin yayi na masu suka rabu gida. Ni sai na ce da su sakin da ka yi mata bayan kun kaɗaita sakin bai yi ba. Da suka je suka gaya ma iyaye suka ce a a a a kai wannan fita wani malam ba mu gane ba. Ya za ce bai yi ba. Sai je suka zo min hadda littafi ku je ku nuna malam. Su da dama abin da muke buƙata kenan ai. Ba wani wanda yake kogi a ilimi, babu shi. Kina iya ba da fatawa yarki da ta yi islamiyya ta ci gyaranki. Ko kuwa? Kuma ba laifi ba ne, tunda shi ilimi ya girme ka ai. Suka ɗauko sunan da Daraqutni suka koro hadisin da Ibn Umar. Tuni da ai lura da kyau. Hadisin na cewa Abdullahi dan Umar ya saki matar shi sunanta Aminatu bintu waye na mace sunan mahaifinta. Tana cikin jini. Annabi ya ce a mai data. A wata ruwaya za a yi wasa da addini ina raye mai data. Idan ta ƙara jini ɗaya biyu tana fuskantar idda, in ka ga dama ka sake ta in kana so. To daidai wannan magana annabi kenan. Sai aka rubuta da jattawada a nuna maka lafazin annabi kenan. Can kuma ƙarshe da baƙar tawada sai ce wa yuta sabu alaihi. To ya Rasulullah, a karɓi sakin ya tabbata? Sai ce eh. Sai su waɗanda suka ce to ka gani ko a karɓa ni to ai abin da za ku gane ai abu biyu ne ai ya sake ta in ta jini in ka so ka sake ta to a lissafa mai sakin kuna nufin wannan ne sai ku ɗauki wannan magana ku kika wancan magana ɗin. Ji ku ne ku gane ba hujjan da kuka taho kuka yi ainihin kuka riƙe gari ai ba daidai ba. Na farko ku dubi siyasar rubutun littafi jan tawada shine magana annabi ko kuma naku ɗin nan ba magana annabi ba. An gane kun gane ko? Ɗaya kenan. Na biyu yana da ihtimali ai yayi saki aka ce dawo da ita ko kuna son ku ce to wannan eh yayi amma kuma yana cewa me mai data in ka so ka sake ta daga baya to sakin yayi ya ce eh wanne cikin biyun? Duk nassi da yake da ihtimali suka ce saqatal ihtimal inda kun karanta usul fiqh. Baya ga wannan kuma sai ga ruwaya tabbatacciya da ke nuna wannan ƙari na a yi masa lissafin wannan kwata-kwata babu shi. Na ce to ku tafin Allah kai mu gobe yau kenan na mu ƙarin haske kusan cewa wannan matar ba ta saku ba. Kuna ji na? Me yasa na shigo da wannan? Na shigo da magana suke muna magana islahi. Eh to ai magana ce ke tada magana. To sai malamai suka kasu gida biyu. Wasu suka ce gaskiya saki ko an yi saki na bid'a ne, an yi laifi, an yi amma sakin yayi.
Wasu na ganin da yawa cikin malamai sun faɗa haka, kuma gaskiya ne, sun ce saki. Wasu suka ce a'a, bayan sakin nan bid'a ne, sakin bai yi ba. To muna tare da wannan fahimtar. Ita ce fatar Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Ibn Baz da sauran malamai da yawa. Dalilin su suka ce ai Allah ya faɗa. Sai suka karanto sura mai lamba 65. Ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihin wa ahsul idda wattaqullah. Ya ke wannan annabi, idan kuka saki matayenku to ku sake su li'iddatihinna, a lokacin da suke shirin tunkara wata idda, kenan cikin tsarkin da babu wata mu'amala ta shiga tsakaninta da mijinta. Suka ce to kun ji ayar farko kenan. Aya ta biyu ko kuma dalili na biyu, Ibn Umar ya ce mai da matarka, ya za ka sake ta cikin jini? Da hadisi. Suka ce dalili na uku, annabi cewa sallallahu alaihi ya ce man amila amalan laysa li amna fa huwa raddu. Duk wanda ya wani aiki babu dalili daga addini an maida mai. To kaga wannan ya nuna ƙarfin hujjar magana masu cewa bata saku ba. Ba mu ce da kai karkace ta saku ba, ka tafi a fahimtar ka, amma mu a fahimtar bata saku ba. Ka bari ta koma, in ta yi jini ka sake ta in kana so. Na shigo muku da wannan ne ƙarƙashin islahun bainan nas. To kaga ashe da fatawa za ka yi islahi. Dan na fahimci mijin ya damu, ya ce ba magana damuwa ka ake ba, ko ka damu da sai ka dawo da ita. In shari'a ta ce a'a, za mu ce da kai a'a. Sai ka jawo. Abinda dai ake magana, ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya. Na sake ke saki uku. Wannan saki uku yayi ko bai yi ba? Sai na Umar ya ce saki uku yayi. Uku yayi. Kuma wannan ne fatawar malamai guda huɗu: Maliku, Abu Hanifa, Abu Hanbal. Sai na Ali da ya zo sai ce a za mu mayar da saki uku a matsayin saki ɗaya ne yanda yake a zamanin Annabi. To mu fatawar mu kenan. Ita ce fahimtar al-Imam Ibn Taymiyyah. Waɗannan matsaloli ne musamman ku mata ya kamata a ce ku san su, saboda abubuwa na iya tasowa game da rikita-rikita na aure. Kullum abin da ke zuwa kan teburin mu kenan, islahi.